أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Safar, ƙaurar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445. Hakan ya yi daidai da 25 ga watan 8, watan Agusta, shekara ta 2023 a shekarun Girgori. Muna ƙara godiya wa Allah buwayi gagara misali, mai kowa mai komai. Muna salati da sallamewa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna mika ƙoƙon mu ga Allah da ya mana jagoranci cikin duk abin da za mu gabatar a wannan majalisi. Allah ya sa mu faɗi daidai, mu faɗi abin da zai ƙara sa Allah ya yarda da mu, ya kuma zamto mai amfani, mai amfanarwa. Muna nan cikin kundi da ya bayani akan hukunce-hukuncen tsuntuwa. Ban sani ba, zuwa yanzu tun daga farawa akwai wanda ya tsinci wani abu? Rashi da kunci da ake ci, ba wanda ke sakaci wani abin sai faɗi. Balle in ce to da kuka tsinta kun fara ɗabbaka abin da muka karanta. Babi na 8 za mu tashi a cikin Kitabun Luqata, littafin tsuntsuntuwa. Babun la tuhtalabu mashiyatu ahadin bi ghairi idnihi ko bi ghairi idnin. Babi da za mu ji ba amince ba mutum ya tatsi nonon dabbar wani ba tare da izininsa ba. Me kawo wannan zance a cikin littafin tsintuwa? Saboda dabbobi, musamman ƙananan dabbobi, awaki da tumaki, lokacin rani sukan iya fita da kansu su dawo gida da kansu. To da za a ce ka ci karo da su a dokar daji, shin za ka iya tsare su ka tatsa, ko kuma dole ba za ka tatsa abin wani ba sai da izininsa? Kamanceceniyar abin da tsintuwa shine abu ne wanda yake gashi a yashi a dokar daji, yana kaiwa da komowa, yana gararan ba, babu mai shi yana kula da shi. Ya yi kama da tsintuwar da mai ita ya jefar, baya kusa da ita ko ba mai kula da ita. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحلبن أحد ماشية امرئ بغير إذنه، أيحب أحدكم أن تؤتى مشربته فتكسر خزانته فينتقل طعامه؟ فإنما تخزن لهم ضروع مواشيهم أطعمتهم، فلا يحلبن أحد ماشية أحد إلا بإذنه. عبد الله بن يوسف التنيسي، مالك بن أنس ابن مالك الأصبحي، نافع مولى بن عمر، عبد الله بن عمر بن الخطاب العدوي القرشي، رضي الله تعالى عنه وعن أبيه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منزون الله صلى الله عليه وسلم يشي: لا يحلبن أحد ماشية امرئ بغير إذنه. Kada wani kul wani ya tatsi dabbar wani, ya tatsi nonon dabbar wani ba tare da izininsa ba. A yuhibbu ahadukum an tu'ta mashrabatuhu fatuksara khizanatuhu? Yanzu ku ɗaya daga cikinku yana so da a shiga ɗakin ajiyarsa, fatuksara khizanatuhu, a karya gurin da ke ajiya kayansa masu daraja, fayuntaqala ta'amuhu, a kwashi abincinsa. Dan dai gadarar ana tare, shikenan sai ka je gidana ka afka sto ɗina ka kwashi na kwasa, ka dai dan wani abu kamar haka. In yunwa ta kama ka, ka je gidana ka ce aika maka a fito maka da abinci na ka cinye, da wannan da sauƙi. Na san duk wanda ya wannan sai tsananin yunwa ko kuma tarayya. Wai ana cewa Alhassan ibn Abil Hassan al-Basri, kamar da Imamu Zahabi ya kawo cikin siyar, wani ya je gidansa sai ya aika a fito da abincinsa, sai ya ci ya wuce. Da ya zo ya tarar da an yi masa irin wannan aika-aika a mata zumunci, sai ya ce: "Zakartumuni bi akhlaqikum qaumun madaw." Wannan irin hali naku ya tuna min yadda muke rayuwa ko yadda ake rayuwa a da. Yana nufin irin yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke son junansu, kamar da Qur'ani ya siffanta su: ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ci gaba da cewa a wannan hadisi: fa inna ma takhzunu lahum duru'u mawashihim. Hantsar nonon dabbobinsu ai tana ajiye musu ne abincinsu. Saboda haka, kamar yadda ba za ka afka gidan wani ka ɗebi abinci a sto ɗinsa ba, hakan nan bai kamata ka tara dabbar wani ka tatsi a dabbarsa ba, domin zai iya yiwa ya ɗan jinkirtawa ne da wannan tatsar don ya riƙi wannan abu a matsayin abinci nan gaba. Fala yahluban ahadun mashiyata ahadin illa bi idnihi. Kada wani ya tatsi dabbar wani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai da izininsa. Wannan shine gundarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan wannan matsala, kuma da shine wasu malamai suka kafa dalili cewa duk da yake cewa wato an saba wani lokaci akan yi hakan tsakanin mutane bisa al'adarsu, don kaɗan tatsi nonon akuya ko raƙumi ko saniyar wani kaɗan sha, ba zai damu ba, ba zai kuma kalle ka a matsayin wanda ka keta masa alfarmarsa ko kuma kai masa sata ba. To maganin kada a yi, kada a fara. Musamman ma kun san in kiɗa ya canja, dole kuma rawa ta canja. Idan zamani ya canja, to fa dole wasu abubuwan su canja. Saboda inda za su yi ne don biyan buƙata, in aka bar wannan abun a buɗe, wani sai ya mai da shi sana'a, sai ya ringa yawo da gora ko yana yawo da butoci, yana tatsa yana sayarwa a kasuwa. Shi yasa wasu malamai suka ce hukuncin yana nan akan yanda wannan hadisi yake: haramun ne wani ya tatsi dabbar wani ba tare da izininsa ba. Wannan shine ra'ayin jumhurul ulama. Amma cikin malamai akwai waɗanda suke ganin a'a, abin fa wato bai kai haka ba, akwai gurin da za a iya ɗan iya ɗaga ƙafa. Suka ce saboda akwai wasu hadisai da za mu iya fahimtar haka a cikin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin malaman da suke da irin wannan ra'ayi akwai Imamu Ahmad, Da Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, ibn Rahawiya da wasu daga cikin malamai sun kafa dalili cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka je gurin mai kiwon dabbobi ka yi kira sau uku, in an amsa maka shi kenan, idan ba amsa maka ba ka ɗan sha ka wuce, amma kada ka wuce gona da iri. Amsa akan wannan hadisi, hadisi ne wanda malamai sun raunana shi, bai inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Da wannan sai zamto cewa hukuncin na nan akan ra'ayin jumhurul ulama, ba za ka taɓa abun wani ba ko da ana tare, dole sai da izininsa. Duk da yake cewa da za ka ɗan taɓa abun wani ko gona, ka ɗauka daga gonar wani ko daga shingen wani ko daga gidan wani, gurin da an san kana da izinin shiga, ka san ba za a kama ka a yanke maka hannu ba. Galibi ana yanke wa mutum hannu ne idan ya afka a iyakar da ba shi da hurumin shiga. Amma dan yanzu ka kama matarka ta maka sata, ka isa kai ta kotu? In ka kai ta za a ce maka shagga ne kai, wanda ka ɗauki mataki na cikin gida, ka ɗan yi barazana ka yi haƙura. In ba haka ma ko an je kotu sai dai a kama ta da laifin khiyana, amma dai ba maganar sata ba. Domin duk gurin da kana iya shiga, an san kana shiga, kana da hurumin shiga, in ka ɗauki wani abu daga gurin, sata ce, amma ba irin wacce za a yanke maka hannu ba. Sata dai kowace iri ne haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine ma ɓarawo wanda zai saci igiya a yanke masa hannunsa, ko ya saci kwai a yanke masa hannunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa ɓarawo ba zai yi sata ba lokacin da zai ɗauki kayan wani sai Allah ya ɗebe masa imani. In ba haka ba mai imani yaya zai yi ya ɗauki kayan da ba nasa ba? Hadisi na gaba a babi na gaba da Imam Bukhari ya sake masa take da babun idza jaa sahibul luqatati ba'da sana raddaha alaihi li'annaha wadi'atan indahu. Cewa idan ka ɗauki ko ka tsinci kayan wani bayan ka yi shela na tsawon shekara, tunda shari'a ta baka dama ka yi amfani da shi, to in daga baya bayan shekarar mai ita ya bayyana ko mai abin ya fito, to sai ka biya shi. Domin yanzu ana kallon ka a matsayin mutumin da aka ba wa ajiya. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke ganin cewa in ka ga abin tsintuwa kawai ka tsallaka ka wuce, domin akwai rigima, akwai kuma jarraba imaninka a ciki. Ina tsammanin wannan zance na maimaita mana shi, cewa ko bayan shekara ne idan mai abin ya zo, to za ka maida masa kayansa. Shi yasa aka ce ko ka yi amfani da shi, arif ifasaha wa wika'aha, kai ƙoƙari kaga ka kiyaye, ihtafiz bi dole ka kiyaye wannan abin. Dole ka samu wani abun da zai kiyaye asalin abin. Misali kamar in kuɗi ne ka tsinta a cikin wallet, to dole ka kiyaye wannan wallet ɗin. In daga baya wani ya zo yana cikiya ya ce to siffanta ya wallet ɗinka take, in ka koma gida ka ga ta yi daidai da wancan, saboda haka sai ka ɗauka ka bashi kayansa. In wani abu ne a buta ko a roba ko a kwano, to wannan kwanon dole ka kiyaye shi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر الربيعة بن عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اللقطة، قال: عرفها سنة، ثم اعرف وكاءها وإفاصها، ثم استنفق بها، فإن جاء ربها فأدها إليه. قالوا: يا رسول الله، فضالة الغنم؟ قال: خذها، فإنما هي لك أو لأخيك أو للذئب. قالوا: يا رسول الله، فضالة الغنم؟ قال: فضالة الإبل. قال: فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى احمرت وجنتاه أو احمر وجهه صلى الله عليه وسلم، ثم قال: ما لك ولها؟
معها هذاؤها وسقاؤها حتى يلقاها ربها. قتيبة بن سعيد بن جميل ابن طريف الثقفي البغلاني أبو الرجاء، malamin Imam al-Bukhari kenan. Rawa anhu jama'a. Muslim ya rawaita hadisi daga gare shi, Bukhari ya rawaita, Abu Dawud ya rawaita, Tirmidhi ya rawaita, sannan Ibn Majah ma ya rawaita. Shi wannan babban malami ne da manyan malaman ashabu kutubu sita duka sun rawaici hadisi daga gare shi. Al-kutubu sita ko? Kwanan nan na ji wani yana ta fama a Facebook, yana ta gyara irin gyaran kura, yana gyara ma wasu cewa ba a cewa sihahu sitta sai dai a ce wani abu. قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث دق زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، wani mutumin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil luqata, cewa a masa bayani akan lamarin tsuntuwa, yaya kan mutum zai yi da ita. Sai manzon Allah ce arif ha sana, in ka tsinci abu riƙe shi tsawon shekara, kai ta cikiya, kai ta sanarwa cewa kana da shi, akwai shi a hannunka, kai ta faɗa wa mutane abin da za su iya tunatowa mai yiwuwa ko nasu ne. Ba za dai ka faɗi dukkan siffofinsu ba don gudun kada zo a samu ɓata gari ya zo ya ce nawa ne. Amma dai za ka ce na tsinci wani kuɗi a cikin wani abu da ya yi kama da jaka, adadinsa ya zarta 100,000 amma bai kai 200,000 ba. Sannan kuma idan ya zo ya yi bayani kaji ya yi daidai da nasa, shikenan sai ka bashi, ko ya kawo shaida a cewa wa shi ne mai wannan abun, shikenan sai a bashi. Manzo Allah ce arifa sana thumma arif yuka'aha wa ifasaha, sa'annan ka yi ƙoƙari ka gane ka kiyaye mazubin da aka zuba abin a ciki, ko majanyi ko maɗaurin da aka ɗaura abin da shi bayan shekara guda. Sun mastanfiq biha, sannan ka ci kayanka, in kuɗi ne ka kashe. Mun shasha bayanin cewa amma in abu ne wanda zai iya lalacewa, to wannan ba za ka jira shekara ba. Kamar a ce sai ka tsinci kwandon tumatiri, za ka bashi zuwa shekara guda ne? Ai sai dai kawai ka kiyaye, ka yi amfani da shi, sai ya zamto cewa ka yi ta sanarwa, in mai shi ya zo ka biya shi, in ko bai zo bayan shekara guda shi kenan ba maganan biya, ka ɗauki aro kenan. Wannan shi ma domin shari'a tana kallon tsintuwa min babi at-ta'awuni 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Mutum ne ya jefar da kayansa, sai ka taimake shi ka ɗauka ka ajiye masa. Ba wai shari'a tana kallon tsuntuwa a matsayin kayi sa'a ba, ko Allah ya maka baiwa, ko Allah ya tarfawa garin ka nono. A'a, bawan Allah, tana kallon tsuntuwa a matsayin taimakekeniya ne, kamar bashi ne. Musulunci yana kallon ba da bashi ba a matsayin kasuwa ba, yana kallonsa a matsayin taimako. Shi yasa aka ce duk wani bashin da ka bayar sai ya jawo maka ƙaruwa, to wannan abin ya zamto riba. Kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riban. Qalu ya Rasulullahi fadalatul ghanami, suka ce ya Rasulullahi, to idan kuma dabba ce muka same ta tana gararan ba, ga dukkan alamu tana magagi, ta bata ne, bata san inda ta dosa ba. Sai manzon Allah ce to in dai a dokar daji ka tsince ta, khudha, sai ka ɗauke ta ka yi amfani da ita, in yankawa za ka yi, in kuma za ka kaɗo ta ka dawo da ita gida ne, to ka dawo da ita gida. Fa inna ma hiya laka, in dai a dokar daji ne, ko kai ɗan adam halitta mai daraja da alfarma musulmi ka amfana, auli akika, ko kuma ka bar ma wani ɗan uwanka ya amfana, ko kuma ka bar wa kyarkeci ko kura ta cinye. Duk da ke cewa kun san ai kura ita ba ta kama naman farauta da kanta, galibi sai dai idan aka kama ne ta zo ta kori wanda za ta iya kora, tun da dama ita kwarar kura ga tsoro ne ga kuma ban tsoro.
Qala ya Rasulullahi fadalatul ibli. Sai aka sake wa manzon Allah, to mun ji na dabbobi, dabbobin gida kamar tinkiya da akuya, rago da bunsuru, to in fa abin raƙumi ne? Qala fa ghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada alamar ɓacin rai, hatta marrat wajnatahu, har wato kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan alamuran sai ya ɓaci, kamar alamar wato sun yi jam, alamar ya samu canjin yanayi sallallahu alaihi wasallam, wajnatahu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana, wannan ke gwada cewa ashe malami kan iya yin fushi. Wani in ya ga malami ya fushi sai ce, a kaga malamin nan shi bai ke man nasiha ko ba zai yana fushi. Ai Allah ma na fushi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fushi. Akwai lokacin da ba abin da ya dace da wannan yanayin sai a yi fushi. To amma abin da yake laifi shine kullum ya zamto siffarka ita ce fushi, ko kuma in kai fushi kai ɗauki matsaya, ko in kai fushi kai hukunci. Amma dan ka gwana fushinka, wannan ba za a ce ka yi laifi ba. Kada kuma ya zamto maka siffa ta yau da kullum. Idan ya zamto siffarka kenan fushi, to kuma wannan akwai alaka, akwai alama ta rashin kyakkyawa da kyakkyawar ɗabi'a. Thumma qala malaka walaha. Irin masu tambaya ta ƙure, ko masu tambaya ta kwakwafi, ko masu tambaya kawai dan dai a ta da ƙura. Kasan cikin tambayoyi kana ji kasan wasu a tambayar ba wai dan a amfana ba ne ba. Haka kawai wani haɗa zance ya ce maka wane ne, wace ce annabi, babanta annabi, kakanta annabi, mijinta annabi, sirikinta annabi. Haka kawai ba za maka lokaci ka ce baka sani ba, ka lura shi. In ka sani mai zai amfane ka? Ita tambaya ana yi ne don a san halal da haram. Za ku sha mamaki, yana daga cikin yawan tambayoyin da za a yi wa malama, ake wa malamai, sai mutum ya bugo ce, malam an ba mu assignment ne, malam ka bani amsa. Irin wannan sai ka masa faɗa, gwada masa ba haka ake tambaya ba, koya masa ana tambaya ne ta addini. Malami ba wai abun wasa ba ne ba da kawai in kuna musu sai ka ce bari mu tambayi malam wani. Idan wani abu ya shige maka duhu ne, kana gudun kada ka afka kuskure, sai ka tambaye shi. Amma shi ba dan adam ne, iliminsa ba irin filin wasa ƙwaƙwalwa ba ne ba da ake tambayan komai har shirme. Za ka yi tambaya ne, za ka yi tambaya da za ka samu lada, ita ce tambayar da kai don ka fahimci wani abu na addini. To manzo Allah sallama sai ya ga babu dalilin da zai sa a tambaye shi akan raƙuma, saboda ai shi raƙumi yana iya dogaro da kansa, kuma yana da ƙarfi da girman da zai iya bawa kansa kariya daga dai yan ƙananan namun daji, dan irin su kura ba su isa su tinkari raƙumi ba, ko zaki sai ya sha wahala, don kusan raƙumi ba ƙaramar dabba ba shi ba, kuma tana da irin wani irin kwarjini da ƙarfi. Saboda haka kamar yanzu mutum ya tambaye ka, to malam ina hukuncin mutum ya tsinci tirela? Fi sabilillahi, wanda ya ce maka malam na tsinci tirela, ka san barawa ne. Ko a dokar daji kace ka tsinci tirela, amma ka ce ka tsinci tayar keke, wannan zai iya yiwa. Ko ka tsinci jok din motar wani, wannan zai iya yiwa. Ko wani abu dai wanda ke ɗan ƙarami. Amma yanzu ko mota ne kace ka tsinci mota, zai yiwu ba? Zai yiwu ba. Ka tafi ka barta, in dai mota ce mai ita zai dawo ya zo ya same ta. Qala ma'aha hidha'uha wa siqa'uha hatta yalqaha rabbuha. Manzo Allah ce ka rabu da ita, ai in dai raƙumi ne yana ɗauke da wato ruwa wanda zai iya jurewa tsawon lokaci ba tare da ya ma sami ruwa ya sha ba. Sannan kuma zai iya yawo yana garrama da ɗan samu wannan ya ci, saboda yana iya cin abubuwa daban-daban. In ya samu ciyawa zai iya ci mai laushi, hakan in ya samu ciyawa mai kaya irin wadda sauran dabbobi ba sa iya ci, irin da yi raƙumi yana iya ci. Hatta ya alƙa rabbu, haka tsallake kawai ka ƙyale shi har mai shi ya zo, shi ma yana gararan ba neman sa, in ya samu shi kenan. Babun hal ya'khudhu al-luqatata wa la yad'uha tadi'u hatta la ya'khudhaha man la yastahiq. Wannan ƙarƙashin wannan babin mai taken babi da za mu ji, shin mutum zai ɗauki tsintuwa, ana so ne ya ɗauki tsintuwa ko kuma ya ƙyale ta, ya rabu da ita ta lalace, in ma lalacewa za ta lalace, in ma za ta susuce ta susuce, In ma za a rasa ne a rasa, shi dai babu ruwansa, shi dai ba zai ɗauki tsintuwan ba, ko kuma abin da aka fi so shine ya ɗauki tsintuwar. Ƙarƙashin wannan babin, abin da za mu fahimta shine me hukuncin ɗaukar tsintuwa. Malamai sun kasu gida uku. Wasu suka ce su a ganin su, wato tsintuwa in ka ganta kawai ka tsallake shine abin da ya fi dacewa da kai, shine ya fi zamto maka wato kariya ga addininka, kariya ga mutuncinka, kariya ga lahirarka, don gudun kada daga baya wani abu na son zuciya ma ya iya shiga maka ka ji ka yi amfani da ita ko wani abu makamancin haka, kawai ka tsallake ka batta. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, da Abdullahi dan Abbas cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin tabi'ai akwai Ata ibn Abi Rabah da Muhammad bin Qasim da Malik da ma wasu daga cikin malamai. Ra'ayin su kenan, suna ganin cewa kawai ka rabu da tsintuwa, ka tsallake ka wuce har mai ita ya samu, ko kuma wanda yake jin shi ya shirya zai ɗauka sai zo ɗauka, shine abin da ya fi. Suna gani gaba ɗaya ɗaukar tsintuwa ma sai dai in ya zamto dole. Sun kafa dalili da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman hadisin nan da ke cikin Sunan Nasa'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa dalatul mu'mini ko dalatul muslimi harqun nari, cewa tsintuwar da musulmi ke yi tana iya sa wuta ta ƙona shi. Domin idan ka ɗauka ka ɓoye ko ka ɗauka ba ka yi abin da aka ce ka yi ba, maimakon ka samu lada ka yi taimako, sai ya zamto ka yi cuta, ka yi ha'inci. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce abu ne wanda zai iya kaiwa ya ƙona musulmi, to duk wani abin da zai kai ka zuwa ga haramun ai haramun ne. Duk abin da zai kai zuwa ga haramun haramun ne. Ma la yakhlusu al-haramu illa bihi fa huwa haram, wa ma la yatimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Wannan ra'ayi na farko kenan. Sa'annan akwai kuma malaman da suke gani a wannan sun tsananta, tun daga shi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauka, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙe tsawon shekara, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce wai wa mutane wannan abun haramun ne, akwai tsanani, abu ne wanda yake dai halal. Masu wannan ra'ayi suna nan da yawa shi magabata. Shine ra'ayin Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, shine ra'ayin Imam An-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid An-Nakhai, ra'ayin Imam Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq Al-Thawri, ra'ayin Abu Hanifa, shine kuma wata ruwaya daga Imam Malik, kuma shine zancen Imam Shafi'i. Dalilin su shine abin da muka ambata na wannan babin da kuma babukan da suka gabata. Yayin da wasu malamai suka cewa to abin da ya kawai a bashi ma zaɓi ne, in ka so ka ɗauka, in ka so ka bari. To amma dai zance mafi nagarta shine halal ne, amma in ka tsallake tsintuwa ba za a ce kayi laifi ba. Hadisin da Imam Bukhari ya kawo a wannan babin: قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل قال سمعت سويد بن غفلة قال كنت مع سلمان بن ربيعة وزيد بن سوحان، زيد بن سوحان في غزاة، فوجدت صوتا فقال لي: ألقه. قلت: لا، ولكن إن وجدت صاحبه وإلا استمتعت به. فلما رجعنا حججنا، فمررت بالمدينة فسألت أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه فقال: وجدت صرة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فيها 100 دينار، فأتيت بها النبي صلى الله عليه وسلم فقال: عرفها حولا. فعرفتها حولا. ثم أتيت فقال: عرفها حولا. فعرفتها حولا. ثم أتيته فقال: عرفها حولا. فعرفتها حولا. ثم أتيته الرابعة فقال: اعرف عدتها ووكاءها ووعاءها، فإن جاء صاحبها وإلا استمتع بها، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. سليمان بن حرب شيء malamin Bukhari, Shuba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abu al-Bistam al-Kufi, daga Salama ibn Kuhail yace yaji Suwaid ibn Ghafla yace na kasance tare da Salman ibn Rabi'a Da Zaid ibn Suhan fi ghazatin, a wani yaƙi. Fawajattu sautan, sai na tsinci wata bulaliya. Domin ai ko bulala ne kana gani ka san wannan mai ita ya shirya ta ne, ya tsara ta ne, ya yi mata ɗawainiya don ta zamto ta musamman. Amma dai tun da dai bulaliya ce, ka san ba wani abu ne mai daraja da zaka ce darajar sa kai kamar raƙumi ba. Wannan malamai suna kafa dalili da wannan hadisi ne cewa abun da ba shi da wani daraja, ba shi da wani matsayi, kamar misali kana tafiya sai ka tsinci mafifici, zaka ce zaka ta riƙe shi har tsawon shekara guda ne? To shi wannan daga lokacin da ka tsince shi zaka iya amfani da shi. Faƙala li, sai ce mini: alqi, ƙyale shi, da shi kawai mu tafi, kar ka ɗauka. Qultu, sai na ce: la, ba zan yi haka ba, ba haka za a yi ba. Walakin ni in wajadtu sahibahu, in na sami mai shi sai in bashi, wa illa istamta'tu biha, in ba haka ba sai na yi amfani da shi. Dan wannan abun ai ba wani abu ne wanda yake mai daraja ba. Mun karanta a baya kisar wannan mutumin da ya je rumbuni wani abu na kirarra, sai ya dan ɗauko har da wani katako, ko da wani ɗan katako mai ɗan daraja da aka ɗan tsara shi a kogi. Dalili akan cewa duk wani abun da yake ba mai daraja ba, ba mai kuɗi ba, wani abu ne wanda yake koma mai shi ya zo sai dai ce kawai na bar maka. To irin wannan ya halatta ka ɗauka kuma ka fara amfani da shi tun daga lokacin. Duka dai abun yana dawowa zuwa ga takawar mutum ne. Kada mutum ya halatta wa kansa abin da ya san haram ne saboda ya yi tawili ya ce ai kaza. A duka ya kamata mutum ya zamto cewa yana da wara, yana da takatsantsan, ba wai kawai ya ringa fakewa da nassosin shari'a wani lokaci ya yi abin da ya ga dama ba. Ka san shi da ka gan shi nan mugu ne. Idan yana so ya cutar da kai ko ya batar da kai, zai dubi abin da wata gaba ce taka wacce ba dole ka iya gane cewa ma abin haramun ba ne ba. Yanzu kaga almajiri ba zai zo ce ka sha giya ba, ba zai zo ya zuga ka ka yi zina ba, irin waɗannan manya-manyan zinubai ba zai zo ya zuga ka ba. Amma zai iya zuwa ya ɗan sa maka hasada, ya ɗan sa maka ka yi gulma, zai ɗan sa maka ƴan riya, kaga sai ya shigo ta nan gurin. Shi kuwa wanda gaba ɗaya kwashe kayansa a gaban Allah, sai a zuga shi da manya-manyan zunubai, sai ya shaye-shaye, wani ma ya kashe-kashe, wani ya gagari masata. Ina kira wa 'yan uwana almajirai su karanta littafin Talbis Iblis na Ibn Jauzi dan ka san yadda shaidan yake rikitar da mutane. Shi ma da dabara, ba wai haka kawai yake zuwa ce kai zina ba, dole sai ya karance ka, zai kalli wani abu. Yanzu kai likita ne, in ya zo sai ya ce aikin ka na likitanci, sai ya zo da maka da wata shubha, ya gwada maka kamar gaske ne, alhali kuma kawai so yake batar da kai. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Ya kake ganin mutumin da aka ƙawata masa mummunan aikinsa ya gan shi a matsayin mai kyau ne? Yanzu irin waɗanda suke yin wasu bidiyoyi, ai shedan ne ya ƙawata musu cewa wannan abin so ne da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai da Allah bai jarrabe ka ba, kai ne kake kallon wani abu a matsayin bata. Yanzu waɗanda suke yawo a gari suna a fitowa a matsayin 'yan Arsenal ɗin manzon Allah, ko 'yan Manchester manzon Allah, 'yan Valencia manzon Allah, 'yan Getan manzon Allah, Yarbawa manzon Allah, Inyamuran manzon Allah, 'yan sala sukan manzon Allah, ba haka ne abin ya koma ba? Da gaske da shedan ya ƙawata musu irin waɗannan abubuwa, suna ganin cewa ai duk wannan abun gwadawa wato duniya na cewa kowa da tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙawata musu shirme. Maganin wannan abu shine bin turbar magabata. Duk wani abu mai yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. In dai ba magabata zaka ba, to dole ka tabi, domin in dai da zallan dalili ne, to wani lokaci da dalilin zaka bata. Shine wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran wa ma yudillu bihi illa wanda alqur'anin yake bata. Saboda haka maganin abin shine bin magabata, bin magabata. Suna kan wannan tsirban ba sa kai, shikenan ka rabu da su. Amma in ba haka ba, in dai kace wai da wayanka ne, zaka je ka bata da wayo. Don shi wayo wani lokaci in yayi yawa sai ya ringa batar da mai waya. Nihayatu iqdamil uquli iqalu wa ghayatu sa'i al alamin dalalu wa lam nastafid min bahthina tula umrina siwa an jama'ana fihi qila wa qalu. Zamakhshari ko Imam al-Haramain ne daga cikin su yake cewa wato ya kare wato dabara da wayo da wasa da hankali, kawai ya gane cewa gaba ɗaya ya kare a bata. Sai ga Tsohuwa wacce ta Khurasan wacce bata san komai ba, kamar imaninta ma ya fi zamtowa nagartacce saboda nasa, saboda shaidan ya shigo masa ta wannan kwakwalwar tasa ne sai ya rikita masa. Allah shi taimake mu. Ba ku gani yanzu malami ya ringa barna, kuma sai ga yana ƙoƙarin wannan barnan ya bata kariya, ko a Qur'ani ko a hadisi, ko ya ringa wani shirme sai ya ringa kare wani abun a Qur'ani ko hadisi, kuma shi dan zai taya shi. Amma kai da Allah bai jarrabe ka da wani abu ba, kana gani ka san wannan abun me shirme. Yanzu koyan da haka kawai shi dan wani lokaci bayan kwana biyu ya jeho mana wani abu, ai ta rigima akan abin da bai taka ya karya ba, ya shagaltar da mu da zuwa ga abin da yake amfani. Wani lokaci ka fita kasuwa ka nemi kuɗin ka ma ya maka amfani, ka tattauna akan wannan abin da sunan addini wallahi. Amma kuma sai ya gwada maka wani abu shine sunna, shine kaza, shine kaza. Kuma haka ba sunan nan kamar wato ba a yin ta dole sai an yi rigima, ba a yin ta dole sai an ci zarafin wasu, ba a yin ta dole sai an soki wasu, ba a yin sai an yi abu da kaushi. To kuma in shi ta ya tashi siffanta maka manzon Allah, sai ce maka manzon Allah mai saukin hali ne. Shi kuma ko shi kace ya siffanta wa kansa ya san shi ba mai saukin hali ba ne ba. Fa bima rahmatin min Allah walau kunta faddan ghalidh alqalbi lam fadu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum. Saboda haka duk wanda yake so ya tsira bayan Allah, dole ya ringa bayan ya bi Allah ya yi ilimin, ya ringa hadawa da addu'a. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك. Kai ne mai cewa halakal mutanatti'un, kai ne wanda kake ma, kai ne mai rawaito cewa manzo Allah yana cewa halakal mutanatti'un, ba su ce guna da iri sun me sun halaka. Man qala halaka nas fa huwa ahlakuhum, wanda shi kowa ma halakakke ne kawai, ba wanda ke kan da sai shi ɗaya, to shine babban halakakke. Allah ya taimake mu. Mu dawo zuwa ga hadisin mu. Saboda haka suna tare da manzon, suna tare da shi da Zaid bin Sauhan a wani yaki. Fa akhasu sautan, yake cewa sai na riki wata bulala hakan ɗauka. Fa qala li, sai ce min alqihi, jefar da shi. Qultu la, sai ce masa a'a, walakin in wajadtu sahibahu, in na sami shi zan bashi, wa illa istamta'tu bihi, in ba haka ba zan yi amfani da shi. Falamma raja'na, yayin da muka dawo gida daga gurin yaki, hajajna, sai kuma na tafi zuwa aikin haji. To akan hanya ta zuwa aikin haji ne, famarartu bil Madinati, sai na bi ta garin Madina. Fasaltu Ubay ibn Ka'ab, sai na gamu da Ubay ibn Ka'ab, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan shahararre makarantin Alqur'ani ko. Fa qala, sai na tambaye shi, to ga abin da ya faru da ni, yaya zan yi? Sai ce eh, to ga dai abin da ni ma ya faru da ni a zamanin manzon Allah. Wajadtu suratan ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallama, na tsinci wata jaka a zamanin manzon Allah, fiha mi'atu dinarin, a cikinta akwai dinare 100. Fatatu bi annabi sallallahu alaihi wasallama, na zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. Fa qala, sai manzon Allah ce arrifa hawlan, ɗauki tsawon shekara guda kana cikiyarta, kana sanarwa cewa ka tsinci kaza mai kama kaza mai kama kaza. Fa arrabtuha hawlan, na ɗauki tsawon shekara guda ina cikiyarta. Thumma ataitu, sai da sake dawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shekara guda. Fa qala arifa hawlan, sai ce ɗauki wata shekarar kuma ta daban ka ci gaba da cikiyarta. Kana cikiya da sanarwa ko kana sanarwa cewa ka tsinci kaza. Fa aratuha hawlan, ya ce sai ne haka a karo na biyu. Fa qala, na sake dawowa, sai ce arifa hawlan, sake dai ɗaukan wata shekara kana sanarwa. Fa aratuha hawlan, na ɗauki tsawon shekara guda ina sanarwa. Thumma atatuhu, sai sake dawowa a karo na huɗu. Fa qala, sai ce a'rif iddataha, to yanzu kam an ja, saboda haka riƙe kiyaye adadin nawa ne ka tsinta, wa wika'aha, da abin da aka zuba a ciki ka kiyaye shi, wa wi'a'aha, da abin da aka daure aka yi wa abu majanyi da shi. Fa in ja'a sahibuha, in mai ita ya zo, wa illa istamta biha, in bai zo ba kuma sai ka yi amfani da ita. Kun gane wannan? Anan gurin kun ga kamar yana gwada cewa sai ka ɗauki tsawon shekara 3 ko 4 ko ya ce. To amma a ruwayan Abdan, ina zamanin wannan matsalar ta gabata mana da tun kwanakin baya mun tattauna ko cewa kusa za a iya cewa kuskure ne daga mainocin hadisin. Qala haddathana Abdan Abdullah ibn Usman ibn Jabla an abihi, babansa Usman ibn Jabla, daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki, daga Salama. Qala falaqituhu bi Makkah, daga baya na gamu da shi a Makka, bayan ya faɗa min cewa shekara Uku ake yi. Faqala la adri a thalatha ahwalin aw hawlan wahidan. Abinda na faɗa maka cewa mun yi haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har shekara 3, in zo bayan shekara ya ce in koma in ci gaba da sanarwa. Shin kan ni na manta shekara nawa ne takamaimai muka da manzon Allah? Ina gani kamar fa shekara ɗaya ne. To wannan shakkar tasa, duk wanda ya rawaci hadisin yana rawaitowa cewa shekara ɗaya ne, kuma shi ma gashi yanzu yana shakka akan takamaimai ɗin abin da ya faru da shi. Saboda haka da haka sai aka rinjaye da cewa a'a, tsawon shekara ɗaya ne kaɗai ake cikiyar abu, amma duk wani abin da ya karu akan shekara za ka yi amfani da abin, sai dai zamto ka riƙe ne a matsayin ajiya. Babun man arrafa luqatata wa lam yadfa'ha ila sultan. Babi da za mu ji idan mutum ya tsinci abu, shin kan shine zai sanar da cewa ya yi tsintuwa, ya ɗauki nauyin kulawa da abun da nauyin cikiya da sanarwan abun, zai zauna a gurinsa ne ko kuma zai miƙa wa gwamnati ne ko jagora ne? Abinda malamai suke cewa ya danganta. Idan shi mutumin an san shi amini ne, mutumin kirki ne wanda ba zai cinye ba, ba zai ma kai shekara ba zai iya a cinyewa in shi ba amini ba ne ba ko? To irin wannan gwamnati za ta iya karɓa. Kamar a ce yanzu mutum ya tsinci bunch na daloli, kuma an san shi wato dama ɗan cuwa-cuwa ne, irin wannan maza maza sai kotu ko 'yan sanda ko hukuma su karɓa su ajiye, sai zamto cewa a jira a cigaba da sanarwa, in shekara ta yi in ba a samu mai shi ba to sai a bashi. Amma kuma idan mutum ne wanda ke amini, to kamata ya bashi a gurin wanda ya tsinta, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya dora wa nauyin sanarwa, ya ce arif ifasa, kai zaka sanar, saboda haka ba sai ka mika wa gwamnati ba. Sannan wasu malamai suka ce a'a, kuma ya danganta ga yawan abin da karancinsa. Idan abu ne mai yawa, kamar a ce mutum ya tsinci wato akwatin kuɗi, to kaga wannan ajiye shi gurinsa ma shi ma fitina ne. A ce ai wane yana nan tsawon shekara yana riƙe da akwatin daloli, kaga ba mamaki ba ne ba, yan fashi ma za su iya haura maka. To irin wannan sai ka mika ma hukuma. Amma dan ka tsinci wata yar dala 500, sai ka dan soke ta, ko a ƙarƙashin gado za ka iya sama mata gurin za ta ɓuya har bayan shekara guda gabanin in ba a sami ita ba sai ka shi. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان الربيعة بن الربيعة عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد رضي الله تعالى عنه أن أعرابيا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن اللقطة، قال: عرفها سنة، فإن جاء أحد يخبرك بعفاصها ووكائها، وإلا فاستنفق بها. وسأله عن ضالة الإبل فتمعر وجهه وقال: ما لك ولها؟ معها سقاؤها وحذاؤها، ترد الماء وتأكل الشجر، دعها حتى يجدها ربها. وسأله عن ضالة الغنم فقال: هي لك أو لأخيك أو للذئب. محمد بن يوسف التنيسي، محمد بن يوسف، محمد بن يوسف الفربري، wancan Abdullahi bin Yusuf التنيسي الذي يروي عن مالك، عبد الله بن يوسف التنيسي قال حدثنا سفيان، سفيان ابن سعيد بن مسروق الثوري، الربيعة بن عبد الرحمن الرأي، عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني كنا رضي الله تعالى عنه أن أعرابيا، وأنا متمن كركرة بلا ربا قوي، سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن اللقطة. Sahabbai suna so su ga mutumin kawai ya zo gurin manzon Allah, suna so su ga yayi tambaya irin ta ganin dama don su karu da ilimi. Su sun san sun yan birni ne, yanzu kai in kai wata tambaya duka ka zai, amma yan mutumin kawai ya zo babu ruwan su zai tambaya yanda ya ga dama. Ku duba ku ga yanda sahabbai suke fama da mutanen karkara. Wani bai na shigowa masallacin manzo Allah ce assalamu alaikum, suka ce wa alaikum assalam, ce Allahumma arhamni ana wa Muhammad wala tarham ma'ana ahad. Ya Allah, da ni da Muhammadu mu kaɗai zaka warhama, banda mu kada ka kowa ma rahama. Za su yi magana sai juya kawai sai je fara fitsari. Kaga da baya riga ya kunna su. Domin haka hadisin yake. Ka san wasu za su karanta wannan hadisin suna karanta shi a juye, galibi suna cewa wai sai da ya fitsarin, bayan ya yi fitsarin kuma sa'an nan ya musu addu'a. A'a, addu'ar ya fara shigowa yayi, sa'an nan ya kuma zai fitsari.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su masa tsawa, kuma ya gama ya tashi, kuma aka ce zuwa ma gurin ruwa. Saboda haka ya kamata ko azi ka je kauye, ai ba za ka yi irin abin da kake nan ba. Bayan da ka je kauye kana musu akhrajahu al-Bukhari, wasu waye Buhari, waye Bukhari, waye Muslim, ka ce musu ina ganin annabi ya ce kaza, shi kenan ka faɗa musu da Hausa yadda za su iya ganewa, ka wuce gurin kawai. Amma ka cikin yan wanka ɗaliban ilimi sai ka yi. Sa'al annabi sallallahu alaihi wasallam an luqata, ya tambayi manzo Allah kan tsintuwa. Qala, sai manzo Allah ce arifa sana, ɗauki tsawon shekara kana sanarwa. Fa in jaa ahadun yukhbiruka bi ifasiha wa wika'iha wa illa fastanfiq biha. Idan wani ya zo yana maka bayanin mazubin da aka ajiye abun da kuma majanyin da aka daure abun, to shikenan sai ka bashi kayansa. In kuma ya kai tsawon shekara bai zo ba, sai ka yi amfani da kayanka. Wasalahu an dalatil ibl, ya tambayi manzon Allah kan raƙumin da ya bata. Fatama'ara wajhuhu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffa fuskar ta canja. Wa qala, sai ce malaka wala hakai, me hada ka da raƙumi? Kai ka san raƙumi zai iya jurewa tsawon lokaci ma ba kowa ma, kuma ba zai iya galabaita ba, zai iya sarrafa kansa da kansa. Malaka wala ma'aha siqa'uha, yana da ai ruwansa a kundinsa, yana iya ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ya sha ruwa ba. Wa hidha'uha, da takalminsa, ba wani abin da zai iya yi masa barazana, dan ƙananan abubuwa na barazana zai iya murtsike su ma bai ma san ya take ba. Taridul ma, kuma idan ya ji wato kishirwa ya san yadda zai nemi ruwa. Wa ta'kulu shajara, ya ta cin kuma itatuwa daban-daban, shi da kansa in ka bashi zai iya zuwa ya nema wa kansa abin kiwo. Da hatta ya ji da rabbuha, ka rabu da shi kawai har sai mai shi ya fito neman sai in ya same shi kenan. Wa sa'alahu an dalatil ghanam, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan dalatul ghanami. Kun san akwai bambanci tsakanin adalla da al-luqata. Al-adalla shine abin da dabba da taimakuwa, galibi cikin dabbobi ne, su ba za a ce sun bata ba, su makuwa suka yi. Yanzu misali kana yawo a cikin Sambisa, ba kusa da gari ba, kawai sai ka ci karo da tinkiya. Ka sanin abin da ya kata nan gurin kuskure ne, ba gurin ta ba ne nan ne, sai dai in ka ga gada ko ka ga barewa, amma ba ka ga akuya ko ka ga tinkiya ba. Ko ka ga wani bakwalo yana yawo, kai ba ka san nan ba gurin sa ba ne ba, sai dai in ka ga bauna ko ka ga wani gwanki, a'a, sai dai in ko ka ga abudan doki a cikin dokar daji, sai dai in ka ga me, ya dai ka ga gwanki ga Allah ji wanda ya kamata doki shine gwanki. Mu kuma yan birni ba ne ba, kusan dabbobi ba sai wanda kuke ci. An dalatul ghanami, qala hiya laka aw li akhika aw lidhibi. Ka sani na yi farauta ga fatu Allah, to da ka eh to me ga fatu Allah a cikin dabba duka cikin gwagwarmayar rayuwa ne. Mutumin da fito da kauye ka dan yayi wani abu ai ba mamaki ba ne ko? Kamar kai ne in ce kai rarrafe akan carpet, ka gani ba nan ne ba, dole a cikin ƙasa ne rarrafe na, kuma na tuntube ne da mewa da tushen dawa, kai kuma mewa da remote kake yin. Ubangiji Allah samu albarka baki ɗaya. Kowa dai kowa yanda Allah ya tsara masa rayuwarsa haka zai yi. Mahallin shahid a nan gurin dai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wanda ya tsinci abu shi zai kula da kayansa in dai ba wani abu ne ya bayyana ba. Babun wani sabon babi amma mara suna. Mun saba ganin haka a cikin littafin Bukhari. Galibi Imam Bukhari yana yin haka, malamai sun yi saɓani akan dalilin da ya sake yin haka, amma cikin abin da aka fi jayarwa cewa yana yin haka ne don ya raba tsakanin zancen baya da na gaba. Sannan kuma akwai wasu amsoshi da yawa da malamai suka bayar, wanda kuma kowane daga cikin amsoshin nan baya tafiya. Ƙarshe dai wasu abubuwan fa sai dai kawai idan Allah ya shigar da mu aljanna ranar gobe kiyama, mu je wa Buhari wato ziyara, mu tambaye shi akwai wasu abubuwa da suka rikitar da mu a cikin littafin ka lokacin da muna duniya, wai me kake nufi ne? Kamar Tirmidhi ne in ya ce hasanun sahihun, qala hasanun sahihun lana. Duk amsar da malamai suka bayar kan ma'anar da yasa Tirmidhi ke cewa abu kaza hasanun sahihun, sai ka samu cewa wani abu ya zo ya goce da kan wannan kaidar. Sai dai kawai ne wani malamin mai yake cewa sai dai in aljanna ma je mu tambaye shi. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا النضر قال أخبرنا إسرائيل قال عن أبي إسحاق قال أخبرني البراء عن أبي بكر رضي الله تعالى عنهما قال ها. وحدثنا عبد الله بن رجاء حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء عن أبي بكر رضي الله تعالى عنهما قال: انطلقت فإذا أنا برائي غنم يسوق غنمه، فقلت: لمن أنت؟ قال: لرجل من قريش، فسماه فعرفته. فقلت: هل في غنمك من لبن؟ فقال: نعم. فقلت: هل أنت حالب لي؟ قال: نعم. فأمرته فاعتقل شاة من غنمه، ثم أمرته أن ينفض ضرعها من الغبار، ثم أمرته أن ينفض كفيه، فقال هكذا، ضرب إحدى كفيه بالأخرى فهلب كثبة من لبن. وقد جعلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم إداوة على فمها خرقة، فصببت على اللبن حتى برد أسفله، فانتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: اشرب يا رسول الله، فشرب حتى رضيت. Nan Imam Bukhari ya kawo mana wani gutsire ne, wani ɓangare ne na kissar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Akwai wani abin da ya faru da shi akan hanyarsa daga Makka zuwa Madina. Wannan bayan sun tserewa Larabawan da suka biyo su, daga baya sun kama hanya suna tafiya. Tun da kaga dole kota suna da guzuri, dole guzurin ya zanto cewa ya yi kaɗan. Shine Imam Bukhari ya kawo mana hadisi ta hanyar Ishaq ibn Ibrahim daga akhbaran An-Nadr ibn Shumayl, Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, an Abi Ishaq sunansa Amr bin Abdullah as-Sabi'i, qala akhbarana Al-Bara bin Azib an Abi Bakr, Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, anhuma kodi anhum, domin kaga Al-Bara bin Azib sahabi manzon Allah ne, Abubakar ma sahabi manzon Allah, sannan kuma shi Sayyidina Abubakar babansa Uthman ya musulunta, shine Abu Quhafa, Abdullah bin Abi Quhafa. قال وحدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء عن أبي بكر رضي الله تعالى عنهم. شي سيدنا أبو بكر yana ba da labarin abin da ya faru da su, yake cewa: fantalaqtu fa idza ana bi ra'i ghanamin yasuqu ghanamahu. Muna cikin tafiya kawai sai muka shiga da tafiya, sai muka zo muka tarar da wani mai kiwon dabbobi, yasuqu ghanamahu, yana kora dabbobinsa. Fa qultu: liman anta? Sai nace: kai wa kake yi wa kiwo? Qala: li rajulin min Quraish. Sai ce: ina kiwo wa wane ne cikin Qurayshawa. Fa sammahu, sai ya ambaci sunansa. Fa arabtuhu, sai na gane shi, na san mutumin ashe. Fa qultu, sai nace masa: hal fi ghanamika min labanin? Cikin dabbobinka akwai wanda wacce take da nono wanda za mu iya tatsa? Fa qala: na'am, sai ya ce eh. Fa qultu, sai nace masa: hal anta halibun li? Shin zaka tatsa min dan sha? Qala: na'am, sai ce: me zai hana in tatsa maka? Fa amartuhu, sai na umarce shi. Fa ataqala shatan min ghanamihi, sai yayi wa ɗaya daga cikin awakinsa da baibayi, tunda kun san in za a yi wa dabba tatsa, ai dole akan dan sa mata wani abu da zai hana ta ta yi motsi, ta gudu, ta taka abin da ake zuba nonon mu a ciki. Thumma amatuhu an yanfuda dar'ahu min al-ghubari. Sai na ce to amma kuma ya kamata wannan hantsar dabba taka, saboda ai takan kwanta a ƙasa ta tashi, kuma ta tashi akwai sauran ƙura tare da ita. Saboda haka sai ya nemi duk aka kakkaɗe duk wani ƙuran da ke jikin wannan hantsan nonon dabbar nasa. Thumma amatuhu an yanfada kaffaihi, ce to shi ma hannunsa da zai yi tatsan da shi ya kakkaɗe shi haka. Faqala haka za, sai haka da shi, shine daraba ihda kaffaihi bil ukhra, sai buga tafin hannunsa ɗaya akan ɗaya haka. Fa halaba kusbatan min labanin, sai tatsi wato nono ɗan kaɗan. Kusba malamai sun yi saɓani a kansa, amma dai cikin ma'anarsa akwai ƙalilu min labani, nono ne tatsa daidai da za su sha, ba wai mai yawa ba. Wa qad ja'altu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idawatan ala famiha khirqa, kuma dama na yi tanadi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ɗauko wata yar kwance da ko dan wani mazubi wanda akwai dan igiya a wuyanta haka, wanda nake dan iya riƙe ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Fasabatu al-labani hatta barida asfalahu, sai aka zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nonon a cikin wannan abin ya ɗauka. Yace fantahaitu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, naje na kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi. Fa qultu shrab, sai nace ya rasulullahi ka sha. Fa shariba hatta raditu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha hatta raditu, har sai da na gamsu cewa lalle yanzu kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Dukkan alamu ya ƙoshi. Kaga ba kansa yake damuwa da shi ba, yana damuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ka gani, shi yake damuwa, yake ma kula cewa shin manzon Allah yanzu kan ya gamsu ko bai gamsu ba. Wanda wannan hadisin yana daga cikin abin da malamai suka kafa dalili da shi cewa halaccin wato almajiri ya yi wa malaminsa hidima, ko talaka yi wa shugaba hidima, matukar ba ta kai zuwa ga bautatawa ko wulakantawa ba, wannan ba laifi ba ne ba, wani abu ne wanda yake abun aibu ba, kuma abu ne wanda yake yana da asali. To me yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a babin tsintuwa? Abinda malamai suka ce shine tunda ya ga wannan mutumi yana kiwo a cikin sahara, babu mai shi, babu mai asalin dabbobin, shi kuma wannan yaron ai da shi ma da dabban kusan ɗaya ne. Wai ya kalli abin, sai aka kalli abin ya yi kama da wato tsintuwa ne, wanda ke gwada cewa in ka samu wani abin da ka tsinta ba ka san mai shi ba, kuma kana da buƙata za ka ɗan iya amfani da shi daidai ruwa daidai gari. Amma dai wannan amsar malamai ba su amince da ita ba. Abin da suka fi amincewa da ita a cikin amsoshin da suka bayar na ma'anar ambato wannan hadisin a wannan bigiran, a wannan babu, su mutanen da su Larabawa suna da irin abin da ake kiransa al-makrumat. Akwai wani abin da ɗan ka taɓa a cikin ƙauye ba za a damu ba. Dan yanzu misali ka dawo daga gona sai ka ga rogon wani ɗan uwanka haka, ka ɗan shira haka guda ɗaya ka ci, ba wanda zai damu. Kana dawowa kana ɗan yunwa sai ka ɗan furɗi gyaɗa na guda ɗaya ka ci, wannan ba wanda ko mai gona ya ganka ba zai damu ba. Shi ma yanzu ba zai ce barayi sun masa ba. Ko kana tafiya haka ɗan mangoro ya faɗo ka ɗauka ka ci, wannan ba wani abu ba ne ba. Ko dabino ya ɗan faɗa ka ɗan faɗo ka ci ka ci, ko ka ɗan shiga gonan wani ka ɗan kaɗe kaɗanya, wani abun laifi ne. Sai suke ganin cewa hatta irin shi ma wani in akwai buƙata kana kashe cikin wani buƙata ka ɗan tatsi wannan wani abu ka yi dai iya buƙatar ka, wannan wani abu ne wanda kowa ma na yi wa kowa, to kuma wani abu ne wanda yake na aibu ba, ba kuma wani abu ne da za a ce ka yi zalunci ba. Bayan Allah, mun zo ƙarshen wannan littafi na Kitabul Luqata, kuma lokaci yayi, sai in Allah subhanahu wataala buwaye gagarbin misali ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi daga kan Kitabul Mazalimi wal Ghasbi, wato ɓangaren da za mu ji hukuncin wato ƙwace da zaluntar mutane da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wannan. Duk wanda yake zuwa yau da kullum shine wanda zai iya ɗora karatun gaba ɗaya. Wani lokaci za ga in an zo gabar da ya kamata a ce a wuce, dole in aka kalla akwai fuskokin da ba san me aka yi ba, sai an ja baya an ƙara ɗauko zancen daga tushe saboda a tafi tare da su. Khairul umuri adwamuha wa in qalla. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.